Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu, wato The Man of the World, da Mijin Duniya, babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A zuciya ta ce, banda kar in koma gida Abba ya riƙe ni da faɗa, wallahi da ba zan kula wannan tsinannen ba, amma yanzu ya na iya tun da ina ofis ɗin shi nake, dole in kai zuciyata nesa. Sauke ajiyar zuciya ta yi gefe guda kuma wata muguwar tsanar namijin duniya take ji tamkar ta shaƙe shi ta huta. A hankali ta shiga takawa har ta isa gaban shi, bata bari ta ɗago idanunta ba saboda gani take yi tunda take ba a taɓa muzanta ta irin yadda namijin duniya ya muzanta ta ba, ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ta kau da kanta gefe tare da miƙa masa envelope ɗin document ɗinta. A yatsine ya ansa yana kallon ta gefe, tana kallon shi ta gefen idanunsa ya bubbuɗe. Sai da ya ɗau lokaci yana kallon result ɗinsa, a zuciyarsa ya ce, "Wow, amma fa yarinyar nan tana da ƙoƙari, pharmacy a fili kuma." Sai taɓe baki yayi, yatsina fuska ya kalle ta tare da cewa, "Anya kuwa wannan naki ne, ba takardun ƙawarki kika aro ba? Dan na san ke da yadda kike baki da tarbiyya, ba zai yiwu ki iya karance pharmacy ba. Ko ba komai na masu ƙwaƙwalwa ne, ba na irin ki ba ne masu ƙwaƙwalwar kifi." Banza ta yi da shi har ya gama zance, sannan ya miƙa mata tare da cewa, "Ki je waje sai ki duba inda sunan ki ya fito." A fusace ta ɗauki hanya ta ɗauki takardunta tare da yunƙuri tare da yin fari da fararen oily eyes ɗinta, ta murguɗa masa small pink lip ɗinta tare da cewa, "Allah ya isa, mugu azzalumi, ka sa min wani ƙazamin bakinka da ya sha yawun bariki a tsarkakakken bakina, ai ba ƙarya na yi ba, ko yanzu ka gwada min rashin tarbiyyar taka." Ta ƙarasa zancen tare da kwasa da gudu ta fice. Wata uwar tsuka namijin duniya ya saki tare da cewa, "Zaki san ni ne ban da tarbiyya, stupid kawai, ai dai zaki dawo ne, ba tafiyar ki kenan ba." Ya miƙe tare da ɗauko tare da kallon agogon da ke ɗauke a phone ɗinsa, ya nufi wurin fridge ɗinsa, ya ɗauki ruwa, ya zo ya dawo ya zauna, ya ɓalla drug ɗinsa ya sha, sannan ya miƙe ya nufi waje. Intisar tana fita da gudu ta ga sakatariyar tata ta tsare ta da ƙananun idanuwanta tana kallon ta. Tsaki ta yi haɗe da cewa, "Cusu ba ƙwarjini, a haka zaki ƙare a titi, ke in banda tinkiya ce ma wani ya ganki ai sai ya ɗauka dangin Ogomosho ce, sai wani tsinannen ƙirji, mai wani tsinannen ƙirji kike banƙaro masa saboda rashin aji, ƙirjin naki kaman farantin fawa, wa ma zai gani har ya burge shi? Don haka ina gargaɗin ki, ni ba sa'ar ki bace, ki je can ku ƙarata ke da shi, amma in kika sake saka ni zan baki mamaki, banza mara aji." Tana gama faɗar haka za ta wuce kenan ta ji sakatariyar ta tuntsire da dariya tare da nuna ta sama da ƙasa ta ce, "Yanzu za a fara, yanzu ta ya ma za a yi classic irin namijin duniya ya so ki? Dubi ki fa, dubi kayan jikinki duk a kokkoɗe sai ka ce mabaraciya. Ke ya dama da har kike zargin wani abu, amma ni na wuce ajin wannan ɗan iskan mutumin da ma sai irin ku ƴan bariki karuwai da ba su san mutuncin kansu ba." Tana gama faɗa mata haka ta wuce fu ta bar sakatariyar tsaye tana binta baki buɗe. Namijin duniya da ke kallon duk abin da yake faruwa ya saki wani irin murmushi da bai shirya yin sa ba, ya ce, "Gaskiya wannan yarinyar tana buƙatar general service, mai wai ƙirji kamar farantin fawa, amma dai bata da mutunci." Ya miƙe ya fice abinsa. A farfajiyar kamfanin ta ga Hauwa'u tsaye tana jiran ta. Ƙarasawa ta yi inda take tare da dafa ta tace, "Sorry sweetheart, na barki kina jira na tun ɗazu." Sauke ajiyar zuciya Hauwa'u ta yi tare da cewa, "Ba komai, ai ina nan ina tunanin Allah dai ya sa ba wani abin ya miki ba. Dan baki ji yadda ƙirjina yake dukan tara tara ba tun da kika shiga." Tunawa da ta yi da haɗa bakin su da yayi, tana saurin tofar yawun bakinta ta yi tare da saurin aro jarumta don kar Hauwa ta gane, ta ce, "Kwantar da hankalinki ƙawata, ba abin da ya min, ki daina ɗaga hankalinki, kin ji? Masha Allah, sai mu je yanzu mu ji sai mu je mu ji sai yanzu na ji hankalina ya kwanta, mu je gurin da ake bawa kowa takardarsa can mu ji position ɗinmu. Daga nan sai mu biya gidan ɗinki, sai mu biya kuɗin ɗinkin mu don kar mu rasa ɗinkin mu. Next week ne fa bikin Munira Musa." "Oh, mu je."
Nan suka nufi wurin da ake raba suna, suna zuwa a nan aka kira sunan Hauwa'u. Ansa ta yi ba tare da ta buɗe ba, tana jiran a kira Intisar. Ƙarshe aka kira Intisar. Suna ganin mutane na farin ciki su har gurin za su bar gurin suka ji wata mata tana cewa, "'Yar uwata, daɗina da wannan kamfani ɗin nan, in dai mutum ya yi karatu to zai samu muƙami babba, in kuma iya secondary gare shi shine za a ɗauke shi a irin cleaner da kuma masinjan kamfani ɗin nan, akwai adalci." Matsawa can gefe da mutane suka yi, kowaccensu ta shiga buɗe takardarta. Gabanta ne ya buga dam sakamakon cin karo da ta yi da sunanta a matsayin cleaner ɗin ofis ɗin namijin duniya. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sintiri a idanunta. Cikin murna Hawwa'u ta ɗago da niyyar yi mata magana halin da ƙawarta take ciki, ta yi saurin fisga takardar hannunta ta duba sosai, ta ji babu daɗi. Cikin tausayin ƴar uwarta ta ce, "Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko? A lokacin da kika zage kina yi masa rashin mutunci san ranki, dama na faɗa miki ba zai bar ki ba wallahi. Duk wurin nan ba wanda ya zo da takardu da ya kai naki, amma sai yasa aka saka ki a matsayin cleaner na ofis ɗinsa. Sweetheart, bana jin ina da na sanin abin da na yi ma wannan sakaran, sai ma ƙara min ƙarsashi da yayi. Mu je, kin ji?" Dafa ta tare da share hawayenta da ke zubo mata tace, Mu je. Oh, congratulations sweetheart, kice kin zama secretary Adam. Nagode." Hararar Intisar ta yi. Nan suka jera suka tafi. A bakin kamfani ɗin suka tsaya samun Napep. Ba su wani jima ba da tsayuwa ba wata jibgegiyar mota ta yi fakin a gabansu. Wani matashin gentle guy ne ya fito daga cikin motar tare da zagayawa inda su Intisar suke, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ba ƙaramin kyakkyawa ba ne, bakinsa ɗauke da sallama. Sallama ya isa gare su. Haɗa baki suka yi wajen amsawa da cewa, "Wa alaikum salam. 'Yan mata, ina za ku haka? Bai kamata haɗaɗɗun 'yan mata kamar ku suna tsaye a rana dukkansu ba, bayan daga ganin ku ba kalar shiga rana ba ne." Murmushi suka yi ga baki ɗayansu. Hauwa'u ta ce, "Wa ya faɗa maka haka, malam?" Ai ba sai an faɗa mun ba, bayan ga zuciyata a kusa da ke, dole in sani. Ya ƙarasa zancensa yana kallon Intisar. Dariya Hauwa'u ta yi ta ce, "In ko haka ne, ka yi dace da zuciya mai kyau. Ai dama na san zuciyarta mai kyau ne. Ku zo mu je in kai ku mana. Na manta ban faɗa wa zuciyata sunana ba, suna da da'a. Mun gode, mai Napep muke jira." Intisar da ke tunanin muzanta ta da namijin duniya ke yi ta ce, sauke wata ajiyar zuciya wadda ta sa Zaid saurin kallon ta ya ce, "Don Allah ku shiga na kai ku. Kin ga daga nan sai na san gidansu zuciyata." Intisar na shirin cewa a'a, ta ga namijin duniya da aka buɗe masa motarsa zai shiga yana kallon su tace, "Mu shiga, Hauwa'u." Nan ya buɗe wa Hauwa'u ba, ita kuma ya buɗe mata front seat. Tana ɗagowa suka yi karab, idanunsu suka sarƙe da namijin duniya. Ta taɓe bakinta ta shige ta yi ta shige, ya rufe, ya zagaya ya shiga ya ja su suka ya ja su. Ajiyar zuciya namijin duniya ya sauke ya ce, "To wannan kuma meye haɗinta da shi da har suke shiga motar shi kenan? Duk abin da na yi mata bata ji haushi ba kenan. Ai ko dole da sake tunda ban kai ƙarshen plan ɗin ba." Ɗaukar wayarsa yayi ya tura text. Bayan 30 minutes wayar shi ta yi ringing. Ɗagawa ya tare da yin shiru. Daga ɗaya ɓangaren ya ji Ahmad ya ce, "Na gani, amma ka san wani abu? Yarinyar nan ta ji haushi sosai, ganin ka ne yasa ta yi nuna maka bata ji haushi ba. Plan ɗinmu ya fara tafiya successful wallahi." "Okay, to sai mu ci gaba." Nan suka yi sallama ya kashe tare da cewa direban su mu tafi. Nan suka ɗauki hanya. A ɓangaren Intisar ko sun ɗan yi tafiya sannan zai ce, "Wace unguwa zan kai ku?" "Gimbiya Suleja," ta amsa. "Baki faɗa min sunanki ba." "Sunana Intisar." "Nice name." Shiru suka yi, hirarsu suke shi da Hauwa'u. Ta yi mata kwatancen wurin mai ɗinkin. Sai da suka biya ya biya musu kuɗin ɗinkin, duk da ba su so hakan ba. Ya musu suka yi masa godiya, sannan ya ɗauki hanyar gidansu. Daidai
Daidai kwanar gidansu ya tsaya ya gama parking, suka buɗe suka fito. Hakan ya sa shi ma ya fito yana wasa da ɗinki ɗinsa da ke hannunsa ya ce, "Hauwa'u, sai gobe ko?" "Eh, Uncle Zaid." "A'a, godiya nake ƙawarmu."
Nan ta yi musu sallama ta wucewar ta shige gida. Kallon Intisar da ke niyyar tafiya ya ce, "Ranki shi daɗe, ki tsaya, ina da magana." "To, ina jin ka." "Da farko sunan na Zaid, a unguwar Garki nake, sunan mahaifina Chief George Muhammad Abdulrahman. Na ganki ne na yaba da nutsuwarki. Tunda na ganki na fara murnar na samu muradin zuciyata. Ina fatan zaki karɓi soyayyata." Dan gaban Intisar ya buga lokacin ɗaya ta wasu hawaye take ƙoƙarin ɓoyewa suka shiga silalo mata, domin tunda take ba a taɓa furta mata kalmar so ba a ce an sai a ranar. Ganin hakan yasa Zaid ba ƙaramin gigicewa yayi ba, ya ɗauka bata son shi. Cikin karayar zuciya ya ce, "Intisar, kar ki ce min ba kya so na, ko ban miki ba, ko an miki miji." Wani murmushin farin ciki da bata shirya yin sa ba ya kubce mata, tayi saurin juya masa baya tace, "Ba a min miji ba, ka kwanta min, ka kwantar da hankalinka, nima ina son ka." Cikin jin kunya za ta ruga kenan ya riƙe gefen hijabin ta, tsayawa ta yi murmushi. Murmushi Zaid yayi ya ce, "Godiya nake, Gimbiya. Gobe wuraren ƙarfe nawa zaki fita wurin aiki?" Shiru ta yi, sai dai ta ɗau wani lokaci alamun tunani sannan tace, "Around 9:30 haka." "Okay Gimbiya, ki jira ni na zo na kai ku sai na wuce office." "Tom, nagode. Number wayar ki fa?" "Ba ni da wa." "Okay, bara na baki ƙaramar waya ta kafin na san yadda za a yi." To. Nan ya shiga mota ya ɗauko haɗe da bandir ɗin wani wanke ya miƙa mata. Kin amsan kuɗin ta yi, sai da zari guda 5 ya bata, sannan ta amsa, suka yi sallama ta shiga gida.
Rukayya da uwar gwarama da ke raɓe ta ce, "Inna, kin ga arziki ko gaskiya kin san gaskiya ki san yadda zaki, ina son sa, dan Allah kin san yadda zaki yi. Kwantar da hankalinki Rukayya, in dai wannan mai jan kunnen ne sai kin aure shi. Hauka nake yi in bari ɗiyar Amina ta yi aure gidan hutu? Ai ko zan rasa zanin ɗaurawa ba za ta auri wannan mutumin arzikin ba. Ki sha ki sha za ki sha mamaki, ki daina wani ɗaga hankalinki, aure da ke da shi kamar da ƙasa, mu je ciki. Yauwa inna ta, haka nake son ki, Allah ya bar mu tare, amin." Nan suka shige. Tun daga zaure uwar gwarma take ta ƙwala wa Abba kira, "Malam, malam, malam." Fitowa Abba yayi daga banɗaki a zabure, hannun shi riƙe da buta, yace, "Lafiya?" Ina fa lafiya, yanzu na ga wannan mai baƙin jinin da wani mota yana lallatsa ta, ba su san ina kallon su ba. Naga baya bata dunƙulen kuɗi ta amsa, ba sharri nake mata ba, zaka ga hannunta da kuɗi. Kallon ta Abba yayi za ta yi magana yace, "Rufa min baki sakarar yarinya, baki isa ki ɓata min suna a gari, ana ganina da ƙima, ana ƙibana da ƙima, ko ma waye ya riƙe, ko ma waye ke tattaɓa ki, kice gobe inda gaske yake ya turo." Fuska na zubar da hawaye tace, ta ɗago za ta yi masa magana kenan Abba ya ce, "Munafuka, kin bani kuɗin ko sai na tattaka ki?" Miƙa masa tayi, ya amsa ya wuce ɗakinsa. After one days, ƙarfe 9:20 suke zaune take kusa da Hadiza, wayar da Zaid ya bata ta yi ƙara, gab da zata tsinke ta ɗaga tare da cewa, "Assalamu alaikum." "Alaikum salam Gimbiya, ina waje ina jiran ku." "To, ga mu nan." Nan ya kashe wayar, ta miƙe tare da kallon Hawwa'u da ke magana da Khadija tace, "Sarkin surutu, zo mu tafi, muna ana jiran mu." Nan suka yi ma Umma sallama suka fita. Fidda ta da shi suka yi tsaye gaida
Gaisar da shi suka yi, sannan suka hau mota suka nufi kamfanin Namijin Duniya. Dalilin traffic da suka samu ba su isa ba sai wuraren ƙarfe 10. Yana sauke su suka yi sallama suka nufi cikin ma'aikatar. A kamfani suka fita ma'aikatar, a compound ɗin gurin su suka rabu, kowa ya nufi ɓangaren aikinsa. Tana isa ƙofar sakatariyar da ke zaune ta ji mararta ta shiga wani irin nuƙurƙusa mata. Cikin dakiya da dauriya ta buɗe ƙofar, haɗa ido suka yi da sakatariyar da ke ta shan ƙamshi. Tana ganin Intisar ta haɗe rai. Tsaki Intisar ta yi tare da wucewa fu danna ƙofar ta yi ta buɗe ta shiga, kanta a ƙasa tace, "Salamu alaikum." Ba tare da ya amsa sallamar ta ba ya ɗago sexy eyes ɗinsa da suka yi kamar na mai jin bacci ya zuba mata cikin gadara da isa ya ce mata, "Ya kamata ki san gurin aiki ba gurin nanaye ba ne da zaki riƙa hawa motar wani ƙato yana kawo ki. Sannan dama irin wannan lokacin ya kamata cleaner ya zo yayi aikinsa." Sosai ciwon mara da ke ƙara ciwon mara ta ke ƙara Ƙaruwa. Cikin sanyin jiki da ita kanta bata san tana da shi ba tace, "Kayi haƙuri, traffic ne, traffic muka samu ne." A gidarance ta, "Traffic ba uzuri ba ne, da kin fito da wuri traffic ɗin ba zai tsaida ke ba ne. Don haka wannan ba uzuri ba ne. Dama ke ba albashin ki ɗaya zan rinƙa baki da cleaner ba, su 50,000 ne, ke kuma 20,000, 20,000. Nazari kuɗin makara da kika yi zan baki 16,000 gobe ma kin ga zaki ƙara bari ki ga ba za ki ƙara ba ma ba ki ƙara bari ki makara ba." Yana ƙarasa faɗar haka ya miƙe ya fita. Tashi dai da ƙyar saboda ciwon maran ya fara cin ƙarfinta, ta shiga share wurin duk da alamu an share, ta goge. Tana cikin gogewa wata haɗaɗɗiyar farar kujera fara tas da ita ta miƙe kenan ta ji wani irin jiri, saurin zama tayi akan kujerar tana maida numfashi. Ba zato ta ji an buɗe ƙofar, saurin miƙewa tayi ganin namijin duniya. Waigawa nan zata yi ta ga duk tayi staining ɗin inda ta zauna da jini. Cikin matsanancin tashin hankali tayi saurin komawa ta zauna. Lokaci ɗaya zufa ya shiga ƙeto mata. A zuciyarta tace, "Na shiga uku, na shiga uku na ni Aisha, na ɓata wa wannan jarababben mutumin kujera, ya zan yi? Wayyo Allah na, Allah ka taimake ni kar ya gani. Allah da Allah kaɗai ne ya san irin hukuncin da zai mun. Wayyo Allah na." Haka nan ma ya aka yi cike da wannan masifaffen mutumin, bare na taɓa masa farar kujerarsa, Allah kaɗai ya san irin muzanta ni da zai yi. Allah ka taimake ni, na shiga uku. Nan tana cikin zancen nan ɗago idon da za ta yi suka haɗa ido da namijin duniya yana jifanta da wani irin wulaƙantaccen kallo mai cike da zallar ƙyama da ƙasƙanci. Step 2 zuwa 3 ya taka zuwa inda take kafin ya tsaya tare da harɗe hannayen shi a ƙirji, yayin da sexy eyes ɗinsa suka kaɗa suka yi jazur da su saboda tsananin ɓacin rai, sai huci yake yi kamar mayunwacin zaki. A tsaye a gabanta ya ce a gabanta cikin lion voice ɗinsa wadda ta ƙara tsorata Intisar ya ce, "How dare you? Wa ya baki izinin zama a kujera da ke wace ke a kujerata? Ke wace ce da har kika samu damar zama a kujerar da nake zama da wannan ƙazamar jiki naki wanda ba lalle ba ma ya taɓa ganin ruwa ma? Ko kina tunanin wannan wajen zaman ƙasƙantattun mutane irin ku ne? Duk ki wuce sauran chair ɗin da ke ofis ɗin nan ki rasa wadda zaki zauna sai a private chair ɗina." Ya ƙarasa maganar cikin ɗan ɗaga murya. Kasa furta komai tayi sai ƙasa da tayi da kanta. Wani irin matsananciyar kunya na shiganta, duk da bai gani ba amma ji take yi kamar ƙasa ta tsage ta shige don kunya. Shin ta ya zata iya tashi wannan mutumin ya ganta a haka? Ya Rabbana, ya Rabbana, kada ka bari wannan bawan naka ya muzanta ni, ta faɗa a ƙasa ranta. Shi ko namijin duniya ganin tayi banza da shi ya sa shi ƙara hasalawa, gani yake yi wani irin salon iskanci ta ƙara tsiro masa da shi. Hakan ya sa ya saki wani guntun tsuka cikin ɓacin rai ya dube ta. Wata razananniyar tsawa ya daka mata sai da ƴaƴan hanjin cikinta suka kaɗa. Lokaci ɗaya jikinta ya hau rawa, bata san lokacin da ta miƙe ba. A hankali sexy eyes ɗinta suka sauka akan kujerar da ta ɓata masa wasu. Ware shu'umin idanunsa yayi yana kallon wajen. Wani irin baƙin ciki ne ya zo ya takure masa maƙoshi, da ƙyar ya iya haɗiye wani ƙululun baƙin ciki da ya tsaya masa. Lokaci ɗaya ya ƙara jin wata muguwar tsanarta na ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsa. A lokaci ɗaya kanshi ya fara juyawa, ga wata iriyar matsanancin ƙyama da yake damunsa. Ya buɗe bakinsa da niyyar yi mata magana kenan idanunsa suka sauka a kanta. Takurewa Intisar ta yi jikin kujeran, jikinta ya shiga rawa, saman hancinta da saman goshinta da saman hancinta ya fara fitar da zufa tamkar babu AC a ofis ɗin. Kanta ta fara jujjuyawa tana shure ƙafafu cikin matsanancin azaban ciwon da cikinta ke yi mata. A tsanani a take idanunta suka fara tsiyayar da hawaye, ga jikinta da ke karkarwa tamkar mazari. Cikin yanayin Ficewar hayyaci ya janye cikin ta janye hijabinta da ke jikinta ba tare da ta sani ba ta dafe ƙasan mararta tana kuka. Da sauri ya rintse idanunsa sakamakon ganin yadda saman breast ɗinta suka bayyana ta sama doguwar riganta. Da sauri ya ja baya tare da rintse sexy eyes ɗinsa, duk da ba wani abu ya ji a jikinsa ba game da ko me ya tuna kuma yayi saurin buɗewa yana kallon ta yadda hawaye ke ambaliya a idanunta kamar an buɗe famfo. Da ƙyar ya saita kansa, ji yayi zuciyarsa ta bashi sosai, amma da yake ya iya wanke allonsa ya bazata ba za ka gane ba saboda ƙara shan kunu da yayi ƙara yi. Cikin muryar zaratan maza ya ce, "Ke,